Mu da kasancewa da ku a wannan feji namu mai albarka don tattaunawa akan wannan maudu'i hassasi, wato mai matuƙar muhimmanci da gaske. Galibi idan ana maganan Maulanmu Shehu Tijjani radiyallahu anhu, sai ka ga kana kallon wasu jawanib, wato in baka sani ba sai ya zama kana kallon wasu ɓangarori wa'inda kake ganin kamar wato iya nan ne wato Maulanmu Shehu Tijjani radiyallahu anhu in za a yi magana a kan shi, kamar iya wa'innan jawanib ɗin kake tunanin za a taɓo. Abinda ya shafi mas'ala ta wilaya, masha Allahu, mas'ala ta wilaya, mas'ala ta zance kan maƙamul ihsan. To Maulanmu Shehu Tijjani radiyallahu anhu, lalle lalle idan kana so ka san ba'insa da irin faɗin ƙirji da yake da shi da buɗi da Allah Tabaraka wa ta'ala ya masa a ilimi, to shine ka lalibi wato littattafan tarajimu, wato littattafan tarjamomi da aka yi na ɗabaƙoƙi na ilimi wanda aka yi su bayan zuwan Shehu Tijjani radiyallahu anhu, kuma musamman musamman ka sami littafin wanda ba ma na 'yan ɗariƙar Tijjaniya ɗin ba, yawwa, wanda ba 'yan ɗariƙar Tijjaniya ne suka yi ba, ka je ka ga me suka faɗa akan Maulanmu Shehu Tijjani radiyallahu anhu, ka ga irin shaidar da suka yi masa a ɓangarori na ilimi daban-daban, ilimin alfiqh, in ka je ilimin wato tafsir, ilimin hadisi, haka kowanne Shehu Tijjani radiyallahu anhu idan ana maganar ɗabaƙan malamai, yanzu misali akwai ɗabaƙatul Malikiyya, a alamul Malikiyya min ahlil baiti, sunan littafi ne. Shi wannan littafi kawai wato sharifai manya-manyan malikiya wanda kuma sharifai ne, jikokin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, ka je ka duba shi zaka ga ba Batijjani ba ne ba, amma a cikin manyan maluma da ya saka sharifai wanda suke malikiya jikokin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka je ka ga abin da ya faɗa akan Maulanmu Shehu Tijjani radiyallahu anhu. An yi littafi na ɗabaƙar waliyai, wato ɗabaƙar waliyai, Jami'u Karamatil Auliya kenan, na Sheikh Yusuf bin Ismail Annabahani. Wannan shi ma ba wannan ba ne, ba Batijjani ba ne ba, abinda aka fi sani shine Baƙadire ne, amma ka je ka gani yayi ɗabaƙar waliyai tun daga kan Sayyidina Abubakar ya fara, Allah ya ƙara mishi yadda, ya zo wato a cikin waliyan nan sai da ya saka Maulanmu Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Ka je ka ga manya-manyan bujuman bayin Allah wanda suke da intisabi da al-Imam wato Abul Hasan Shazali kenan radiyallahu anhu, babban kutubi. To almajiransa sun yi littafi Ɗabaqatu Shazaliya, ka je ka ga abin da suka faɗa kan Shehu Tijjani radiyallahu anhu, wanda shi ma su ma ba 'yan Tijjaniya ba ne. Sannan an tattara maganganun maluma wanda suka yi zamani da Shehu Tijjani, ka je ka ga abin da suka faɗa, irin ƙarfin hadda da Maulanmu Shehu Tijjani radiyallahu anhu yake da ita na ilimai, fannoni daban-daban na ilimi, wato inda aka sallama wa Shehu Tijjani radiyallahu anhu, wanda malamai suka sallama mai. To amma idan kai mai hankali ne, wannan ya fi rana bayyana, ya fi rana bayyana shine ta inda zaka sami a almajiran Shehu Tijjani radiyallahu anhu a kowane zamani, a kowane bigire, zaka samu su ne manyan malamai na wannan garin, na wannan zamanin, a kowane bigire, a kowane lokaci tun bayyana sa radiyallahu anhu. Ya ishe mu shaida shine wannan Hilali ɗin wanda ya yi littafi wato Alhadiyatul Hadiya ɗin nan, yana faɗa cewa za a samu ɗabaƙa guda biyu a garinsu, ɗabaƙar manyan malamai, ya ce wannan a ita 'yan Tijjaniya suke, ko ɗabaƙar malamai kai a nan 'yan Tijjaniya suke, ko wani zance da yake makamancin wannan wanda shi suka yake so ya yi bai san kuma ya ɓoye ba. Yana nuna manyan malamai wanda ake riƙan ilimi a gunsu wato su ne 'yan Tijjaniya, su ne 'yan ɗariƙar Tijjaniya. To ya aka yi waɗannan manyan malamai tare da wannan ɗimbin ilimin nasu suka sallama wa Shehu Tijjani radiyallahu anhu suke bin sa? Saboda haka wannan yana nuna maka irin wato abin da suka tsokata da abin da suka hanga na irin baiwa da Allah Tabaraka wa ta'ala ya Maulanmu Shehu Tijjani radiyallahu anhu a ɓangaren ilimi. To mu gangaro maudu'in mu shine magana kan Adadin ayoyin da Shehu Tijjani radiyallahu anhu aka riwaya daga gare shi cewan ya fassara su, an tambaye shi kansu yayi bayani. To a ɗaya daga cikin manya-manyan wato masu bibiyan turathi na ɗariƙan Tijjaniya radiyallahu anhu, wato na Sayyid Dr. Muhammad Arradi Kanun, wanda wato Allah Tabaraka wa ta'ala ya masa baiwa saboda tasirantuwarsa da suyuɗin ɗariƙar Tijjaniya, wato Alƙadi Ahmad Sukairat Al-Ayashi radiyallahu anhu, wanda kusan wato kan ka sami malami da Allah ya baiwa irin ta Shehu Sukairaju ka tona sosai, wanda shine ya maida littafin Ashifa waƙa kusan baiti 7,000 ya maida ita waƙa, ya maida ita waƙa Ashifan nan gaba ɗaya ya maida ita waƙa baiti 7,000 da wani abu. Kuma ina zaton akwai littafi na al-Imam Suyuɗi ko Tarihul Khulafa sunan shi ko wani suna mai kama da wannan dai, wanda shi ma ya maida shi baitoci kusan baiti 19,000 da wani abu. Shehu Sukairaju dai wannan wanda Maulanmu Shehu Ibrahim radiyallahu anhu yake intisabi zuwa gare shi cewa ya karɓi abubuwa sosai a gunsa. Shi kuma Shehu Sukairaju ɗin irin shaidar da yake wa Maulanmu Shehu Ibrahim radiyallahu anhu da irin yabo da yake masa, shi da kansa yake cewa shahidtu lakum fathan mubinan bima lakum bil haqqu fi ahli tariqati qad khassa. Yace da Shehu Ibrahim, na maka shaida da samun fatahi a cikin ahalin ɗariƙa, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala yake ɓance ka a cikin ahalin ɗariƙa, ya zaɓo ka ya baka wannan wato fatihin. Yace wa inni ara shaykh Tijani khataman wa anta allazi qad sirta fil khatamil fassa. Ni ina ganin Shehu Tijjani radiyallahu anhu zobe ne, amma fa kai Shehu Ibrahim radiyallahu anhu kai ne ka zamo kwaɗo a jikin wannan zoben. Wannan Shehu Sukairaju ne yake yaban Maulan mu Shehu Ibrahim radiyallahu anhu. Yana da wato baitoci da yayi na yabo ga Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, irin su baitin da ya yabi Shehu Muhammadu Khalifa, Shehu Abdullahi Inyas walidin Shehu kenan, da Shehu Muhammadu Khalifa, yana akarim bihi min kaulakhiyin alimin mutabahhirin fil ilmi bis Sudani. Yana cewa al'ajabin girman wannan babban malami Baharu, wanda yake Baharu a cikin ilimi, wato wanda Allah ya yi shi a cikin wato baƙar fata, walidinsu kenan. Haka kuma ya zo yana cewa ni'mal khalifatu fi ɗariƙati shekina, wato Shehu Muhammadu Khalifa kenan, yayan su Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, wanda ya girmi Shehu radiyallahu anhu da shekara 19 haka ko 18, eh shekara 19, Imam Shehu Muhammadu Khalifa kenan, wanda shi ma baharu ne a cikin ɓangaren ilimi na addini, wanda yake so ya koma wa littattafansa da ya rubuta da ƙasidunsa da ya rubuta radiyallahu anhu. To Shehu Sukairaju har ya zo yana cewa yana yaban Shehu Ibrahim a cikin wannan doguwar ƙasida da ya ta yaban Shehu Abdullahi Inyas a ciki, yana cewa minhum Abu Ishaqa Ibrahim man askantuhu qalbi mada ahyani qad faqa fi man askantuhu qalbi mada ahyani. Yana cewa daga cikin ƴaƴan Shehu Muhammadu Khalifa akwai Abu Ishaqa, Shehu Ibrahim kenan, Ibrahima ya ce man askantuhu qalbi, wannan na saukar da shi a zuciyata mada ahyani, mutuƙar zamani. Saboda haka ya yabi Shehu Ibrahim radiyallahu ya masa kirari. To shi Shehu Muhammadu Radi Kanun, wato Allah ya masa baiwa ya sassami wato talifi na Maulan mu Shehu Sukairaju, kusan yana da turafi na ɗariƙa sosai jim gim a gurinsa, kuma yana bibiyan al'amura na ɗariƙa, wanda daga cikin baya-bayan nan abin da ya yi mana ta goma shi da shi shine 'yan ɗariƙa, shine ya yi tahqiqin Jawahirul Ma'ani. Eh, ya yi tahqiqin Jawahirul Ma'ani. Insha Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin karatunmu na Jawahirul Ma'ani a mahangar Wahabiyawa muna da guzurai a cikin wannan littafi na Shehu Muhammadu Radi Kanun da ya tahqiqi na Jawahirul Ma'ani. Za a ji abubuwa da dama sosai wanda za mu fitar da su da taimakon Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu. To abin da aka tambaye shi shine, wani muridin ɗariƙar Tijjaniya ya tambaye shi daga Faransa cewar da Allah wai ayoyi nawa kuwa Maulan mu Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya fassara. To amsar da ya bashi ya ce ka sani ɗan uwana, ce kulawa Shehu Tijjani radiyallahu anhu da Alƙur'ani mai girma, wato kan ka sami wato a cikin bayin Allah waliyai wanda ya yi bawa Alƙur'ani irin wannan kulawar, to ka tona ta ɓangaren iliman Alƙur'ani Da ma'arifa ta Alƙur'ani, da ma'anonin Alƙur'ani, da mufradat na Alƙur'ani, da laɗa'ifu na Alƙur'ani, da khasiyoyi da suke cikin Alƙur'ani, da kuma isharori na Alƙur'ani. Yace kuma wannan ba wani abu ne baƙo daga Shehu Tijjani ba radiyallahu anhu, domin gaba ɗayan lokacinsa Shehu Tijjani ya bawa littafin Allah ne. Tsakanin wani lokacin ka same shi yana karanta Alƙur'ani, wani lokacin yana fassarawa, wani lokacin yana wa'azi, wani lokacin yana yin tarbiyya, wani lokacin yana kira, wani lokacin yana yin tsawa, wani lokacin yana umarni da kyakkyawan, lokacin yana hani da mummuna. Yace ma'abucin littafin Jawahirul Ma'ani, Maulan Shehu Ali Harazimi Barrada kenan radiyallahu anhu, ya koro nassin tafsirin Shehu Tijjani radiyallahu anhu a cikin Jawahirul Ma'ani. Zaka samu Shehu Tijjani ya fassara aya ɗai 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 guda 61. A cikin Jawahirul Ma'ani zaka samu ayoyin da Shehu Tijjani aka tambaye shi ya fassara su, Shehu Ali Harazimi ya rubuta abin da Shehu Tijjani ya yi imla'i gare shi, to zaka samu ayoyi ɗai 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 61. Wacce ce aya ta farko? Aya ta farko ita ce qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah. Wannan ita ce aya ta farko da Maulan Shehu Ali Harazimi Barrada ya sanya ta a cikin fasali na tafsirin Maulan Shehu Tijjani radiyallahu anhu, wanda Shehu ya mata wani tafsiri wanda yake maɗaukaki, tafsiri mai zurfi. Wannan ayar qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah, Maulan Shehu Tijjani radiyallahu anhu mata tafsirin da wato kusan feji 23, feji 23 iya wannan ayar kawai tafsirin da Shehu Tijjani, kuma an zahari kalbi, wato tafsiri ne Shehu Tijjani ya yi shi radiyallahu anhu daga kirjinsa, ba duba littafi yake ko wani littafi ya riƙe, a'a, duk abin da Maulan Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya faɗa a cikin wannan tafsiri da yayi wajen feji 23, wallahi daga ƙirji ne, da ka ya fita. To daga nan kuma ya daga cikin ayoyin da Shehu Tijjani ya fassara akwai ayar faɗin Allah ta'ala wan najmi idza hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. To har ya wato yi tafsirin ta, tafsirin da ya ƙetara shafi 40, wanda a ciki Shehu Tijjani ya tattauna wasu mas'aloli wanda suke masu zurfi, kuma Shehu Tijjani ya ƙara wato nuna matafiyarsa akan wannan riwaya da aka yi ta algarani qul'ula tilkal garani qul'ula wa inna shafa'atahunna la turtaja ɗin nan, wanda aka yi cushensa ake cewa wai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta wannan, wai ta dalilin wannan ne da aka je ƙarshen suratul najmi aka ce fasjudu lillahi wa'budu, wai saboda kafirai sun ji an yabi gumaka a cikin suratul najmi, wai shine suka yi sujjada. Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya fata-fata da wannan matsala, ya ɗaiɗai da ita, ya nuna ƙarya ne, ba inda wato hakan ya tabbata, da hujjoji wanda suke masu rusa wato da'awar maƙaryata akan wato cewar akwai waɗannan ayoyi na tilkal garani qulqula ula wa inna shafa'atahunna la turtaja, cewa ƙarya ne, babu waɗannan ayoyi a cikin suratul najmi. Ba zai taɓa yiwuwa a guri guda a soki abu ko zancen baligai masu balaga wanda Allah ya bawa fasaha, ko su ba za su yi su yaba abu a guri a lokaci guda kuma take kuma su zo su soki abu kuma a take su zo su yabe shi. A cikin sura guda ɗaya an faɗi wato alakumul lata wal Uzza wa manata thalithata al ukhra, to a ciki aka faɗi aka soke su, kuma sannan a ce wai daga gaba kuma wai an zo an yabe su. Yace wannan ko zancen masu fasaha ma ba za a ga haka ba, balle zancen wato Allah Tabaraka wa ta'ala. To ita ma wannan tafsirin wan najmi ayoyin nan ya kai kusan feji 40. Amma in an duba fejin da tahqiqin da shi wato Sayyidi Muhammad Arradi Kano ne, tun daga shafi na 341 zuwa wato shafi na 527. Wannan a Jawahirul Ma'ani kenan. An samu ayoyin da Shehu Tijjani radiyallahu aka tambaye shi tafsirin su a kansa, wato ya fassara kusan 61. Kuma wayanda suke tambaye shi tafsirin nan, wanda suke gabansa suke tambaye shi, malamai ne. Kusan fuskokin tafsirai da aka yi kusan duk sun sani, ba wai ba san tafsirin ba, sun sani. A'a, duk ayar da kaji sun tambaya, to akwai wani ɗan iskali A ciki ko akwai wata matsala wadda take zuzzurfa wadda ta ɓuya gare su, suke so Maulanmu Shehu Tijjani radiyallahu ya warware musu wannan, sai su yi wannan tafsirin. Ko wani saɓani tsakanin malaman tafsiri, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, to suna so su ji menene matafiyan Shehu Tijjani radiyallahu anhu akan wannan, to sai su yi masa tambaya sai ya ba su amsa. To a cikin littafin Aljami' Limabtaraka min Duraril Ulum na Sayyidi Muhammadu Mishri, wanda ƙarinin Maulan Shehu Ali Harazimi ne radiyallahu anhu, shi ma yana daga cikin wato almajiran Shehu Tijjani radiyallahu anhu wanda suka zauna suka riƙi ilimai a gurinsa, kuma shi ma kamar yadda Shehu Ali Harazimi ya tara littafin Jawahirul Ma'ani, shi kuma ya tara littafin Aljami' Limaftaraqa min Duraril Ulum, Sayyidi Muhammad bin al-Mishri kenan. To shi kuma wannan littafi ya taro mafi yawan ayoyin can da Jawahirul Ma'ani ya taro, mafi yawan guda 61 can, mafi yawan su su ma akwai, shi ma yana nan sanda aka yi tambayar yadda Shehu Ali Harazimi ya kwafa, shi ma Shehu Muhammad bin al-Mishri ya kwafa, illa iyaka shi an samu daɗin aya 16 a cikin nasa wanda babu su a cikin Jawahirul Ma'ani. Me yasa kuwa? Saboda shi ya ƙara shekara 6 akan wato shekarun da shi Shehu Ali Harazimi, sai da Shehu Ali Harazimi ya wafati, to shi ya ƙara shekara 6n nan. Da haka shekara 6n nan kaga lallai zai ƙara samun wasu ilimai, dan shi Shehu Ali Harazimi Barrada ya yi wafati ne a lokacin Shehu Tijjani yana raye, ya riga Shehu Tijjani wafati, mai littafin Jawahirul Ma'ani ya riga Shehu Tijjani wafati. Saboda haka shi kuma Shehu Muhammad bin al-Mishri bayan wafatin Shehu Ali Harazimi Barrada ya ƙara zama da Shehu Tijjani tsawon shekara 6. Da haka kaga ta wannan ayoyin nan 16 wanda shi Muhammad bin Mishri ya kaɗaita da su wanda littafin Jawahirul Ma'ani, kaga ta yiwu ya same su ne wato bayan wafatin Shehu Ali Harazimi Barrada radiyallahu anhu. To kuma wayannan ayoyin ga su wanda a cikin su akwai su a cikin Aljami' Limaftaraqa min al-Ulum, amma babu su a cikin Jawahirul Ma'ani, su ne ga su guda 16. Ayar faɗin Allah wa ma arsalna min rasulin illa liyuda'a bi iznillah cikin suratul Nisa aya ta 64. Sai aya ta biyu, ma asabaka min hasanatin fa min Allah wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik, ita ma cikin suratul Nisa'i aya ta 79. Saboda haka ita ma wannan ayar kaga iskalin da yake cikin ta ake tambayar Shehu Tijjani, amma tafsiri kan malaman da suke gaban shi sun riga sun sani, suna so su ji wato wani wajahi ne a ciki. Sannan aya ta uku, zarhum ya'kulu wa yatamatta'u wa yulhihimul amal fa sawfa ya'lamun cikin suratul Hijri aya ta 3 kenan. Sai kuma aya ta wa ma ja'alna ru'yal lati araynaka illa fitnatan linnasi, wannan aya tana nan cikin suratul Isra'i aya ta 60. Sai kuma faɗin Allah wa haramun ala qaryatin ahlaknaha annahum la yarji'un, suratul Anbiya aya ta 95. Sai kuma afama nahnu bimayyitin illa mautatana al-ula cikin suratul Saffat aya ta 58. Sai aya ta 7 ita ce wa ja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy, wato suratul Anbiya kenan aya ta 30. Sai aya ta 8 ita ce wallazina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar, suratul Furqan aya ta 68. Sai aya ta 9 ita ce wa man taba wa amila salihan fa innahu yatubu ila Allahi mataba cikin suratul Furqan aya ta 71. Aya ta 10 ita ce Allah taziru waziratun wizra ukhra, wato ita ma wannan suratul Najmi aya ta 38. Sai kuma wa anna ila rabbikal muntaha, ita ma suratul Najmi aya ta 42. Sai ta 12 ita ce inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar cikin suratul Qamar aya ta 49. Sai aya ta 13, alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahada, suratul Jinni aya ta 26 zuwa aya ta 27. Sai kuma aya ta 14 ita ce wa indahu ilmu sa'a cikin suratul Zukhruf kenan aya ta 85. Sai aya ta 15, kama akhrajaka rabbuka min baitika bil haqqi wa inna fariqan minal mu'minina lakarihuna ko. To sai kuma aya cikin suratul Anfal kenan aya ta 5. Sai kuma aya ta 16 ta ƙarshe ita ce wa ayyuba idh nada rabbahu anni massani ad-durru, anni massani ad-durru cikin suratul Anbiya aya ta 83. Wayannan su ne ayoyi 16 wanda Maulan Shehu Tijjani radiyallahu aka tambaye shi kan tafsirin su, wanda littafin Aljami' Limaftaraqa min Duraril Ulum Na Maulan Muhammadu bin Mishri ya taro su wanda babu su a Jawahirul Ma'ani. Kaga can Jawahirul Ma'ani ga 61, nan kuma ga 11. Mafi yawan waɗannan ayoyi guda 16 wato an shigar da ita cikin wato ɗaya littafin nasa da ya rubuta, shine Raudul Muhibbil Fani kenan, Raudul Muhibbil Fani. Saboda haka idan muka raba wannan ayoyi guda 16 zuwa wa'yancan ayoyi guda 61 na Jawahirul Ma'ani, za mu ga mun samu aya 77 kenan wadda Maulanmu Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya aka tambaye shi tafsirin su. Aya 77 kenan. Har ila yau idan muka ƙara wato tafsirin ayoyin da shi, kamar yadda yake faɗa shi Muhammadu Raji Kano, ya ce in muka ƙara wadda muka same ta a cikin kannashin malamin nan wato Alhafiz Sayyidi Muhammadu Alhajuji, wanda yake da alaƙa da fatawoyi na fiƙihu wanda Maulanmu Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya amsa wato lokacin da ya zauna a Fas kenan. To an sami wasu ayoyi guda 15 wanda duk Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya fassara su, wadda su kuma ba sa cikin Jawahirul Ma'ani, ba sa cikin Aljami' limubtaraka min al-Ulum, ba sa cikin littafin Raudul Muhibbil Fani. Da haka idan muka ƙara 15 akan wato wancan 77, to sai a samu adadin ya zamo aya 92 kenan, adadin sunan Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Su ne ayoyin da wato Shehu Tijjani radiyallahu aka tambaye shi tafsirin su. Sai babu laifi mu ishara zuwa wannan ayoyi guda 15 wanda muka tsaya a kansu a cikin littafi, a cikin kannashin Sayyidi Muhammadu Al-Hajuji. Ga ayoyin. Ta ɗaya ita ce hafizu ala salawati was salati al-wusta wa qumu lillahi qanitin, Suratul Baqara aya ta 238, wadda Shehu Tijjani ya fassara ta cikin shafi guda ɗaya. Sai kuma faɗin Allah wa yukallimun nasa fil mahdi wa kahla wa minas salihin, cikin Suratu Ali Imran aya ta 46, wadda tafsirin ta ya gudana cikin wato layi 9. Sai faɗin Allah ta'ala ya ayyuhar rasulu la yahzunka alladhina yusari'una fil kufri min alladhina qalu amanna bi afwahihim wa lam tu'min qulubuhum, Suratul Ma'ida aya ta 41, ita ma tafsirin ta cikin shafi ɗaya. Sai kuma aya ta 4, faɗin Allah qulillah thumma zarhum fi khawdihim yal'abun, Suratul An'am aya ta 91, wanda Shehu Tijjani ya fassara cikin safha guda biyu, feji biyu kenan. Sai aya ta 5, walau yu'ajjilu Allahu lin-nasi sharra isti'jalahum bil khairi laqudiya ilaihim ajalahum wa nadharu alladhina la yarjuna liqa'ana fi tughyanihim ya'mahun, aya ta cikin Suratu Yunus aya ta 11, wadda ita ma tafsirin ta ya afku a cikin wato layi 8 kenan. Sai aya ta 6, faɗin Allah lahu da'watul haqq wallazina yad'una min duni la yastajibuna lahum bi shay, Suratul Ra'd aya ta 14, ita ma Shehu Tijjani radiyallahu ya fassara ta cikin shafi 3 kenan. Sai kuma faɗin Allah wa Qur'anan faraqnahu litaqra'ahu ala mukthin wa nazzalnahu tanzila, cikin Suratul Isra'a ta 106, Shehu Tijjani ya fassara ta cikin shafi 2. Sai wa minkum man yuraddu ila arzalil umri likai la ya'lama ba'da ilmin shay'a inna Allaha alimun qadir, Suratul Nahl aya ta 70, ita ma tafsirin ta ya zo cikin shafi guda ɗaya. Sai kuma aya ta 9, faɗin Allah alif lam mim ghulibatur rum fi adnal ardi wa hum min ba'di ghalbihim sayaghlibun, ita ma an Shehu Tijjani ya fassara ta cikin shafi 7. Sai aya ta 10, alaysa Allahu bikafin abda, Suratul Zumar aya ta 36, ita ma Shehu Tijjani ya fassara ta cikin layi 4. Sai wa innahu la zikrun laka wa liqaumik wa sawfa tus'alun, cikin Suratul Zukhruf aya ta 44, ita ma ta zo a cikin shafi guda. Sai azifatil azifa laysa laha min dunillahi kashifa, Suratul Najmi aya ta 56 zuwa ta 7, ta zo tafsirin ta a cikin peji guda 3. Sai wa ma huwa biqauli sha'ir qalilan ma tu'minun, a Suratul Haqa, shi ma wannan ya zo cikin wato shafi guda 6 kenan. Sai faɗin Allah fa idza ja'at as-sakha yawma yafirru al-mar'u min akhi wa ummihi wa abi wa sahibatihi wa bani likulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughni, cikin Suratu Abasa aya ta 33 zuwa 37, shi ma cikin shafi 1. Sai faɗin Allah laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim, Suratu Tin aya ta 4, wadda shi kuma ya zo a shafi 10.
Saboda haka wannan su ne ayoyi guda 92 wanda Maulanmu Shehu Tijjani radiyallahu anhu aka tambaye shi tafsirin su, aka sami tafsirin su a cikin wayannan littattafai da na wayannan manya-manyan almajiransa wanda suka zauna gaban Shehu Tijjani radiyallahu anhu suka jefa mishi wannan tambayoyi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu albarkar Alqur'ani, Allah ya sa mu cikin ahalin Alqur'ani, albarkan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ya biya mana dukkan buƙatunmu, Allah ya mana dukkan damuwoyinmu, Allah ya taimake mu, ya taimaki musulunci, ya ɗauka musulunci da musulmai, ya karya kafirci da kafirai, albarkan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahi li wa lakum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.